So fa a halin yanzu gagarumin rikici ya kaure tsakanin ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙungiyar nan ta Houthi da ke ƙasar Yaman mai samun goyon bayan ƙasar Iran. Tun farko ma me ya haddasa wannan mummunar rikici tsakanin ƙasashen guda biyu har aka fara samun martani na hare-haren juna zuwa wannan lokaci? Rahotanni sun tabbatar da cewa jirgin ƙasar Iran wanda yake ɗauke da waɗansu delegate, ma'ana masu wakiltar ƙungiyar nan ta Houthi ta ƙasar Yaman wanda ke samun goyon bayan ƙasar Iran, suna hanyar su ta komawa gida, inda jirgin ƙasar Iran ya ɗauko su daga babban birnin ƙasar na Tehran bayan kammala ta'aziyyar jagoran kolin ƙasar marigayi Sayyid Ayatollah Ali Khamenei. A hanyar ta komawa, jirgin yana dab da sauka, wanda aka bayyana cewa gwamnatin ƙasar ta Yaman wadda ke samun goyon bayan ƙasar Saudi Arabia ta ɗauki matakin hari da waɗansu makamai masu linzami a filin tashi da saukar jiragen sama na Sana'a da ke babban birnin ƙasar na Yaman. Wannan al'amari shine tilastawa jirgin saman na ƙasar Iran wanda ke ɗauke da manya-manyan shugabannin ƙungiyar nan ta Houthi masu samun goyon bayan ƙasar Iran ya tilasta masa kasa sauka a wannan airport ɗin, inda ya bar wannan airport ɗin zuwa wani gari na daban tare da sauka. Jim kaɗan da faruwar wannan al'amari fa, al'umma masu goyon bayan wannan ƙungiya ta Houthi mai samun goyon bayan ƙasar Iran a faɗin ƙasar ta Yaman suka cincirundo, inda rahotanni suka tabbatar da cewa dubun dubata al'umma ne ɗaruruwa suka taru a sassan biranen ƙasar ta Yaman, inda suke kira akan cewa a mai da martani ƙasar Saudiya, saboda ana zargin kai tsaye ƙasar Saudiya ce ta goyi bayan gwamnatin ƙasar, kasancewar gwamnatin Saudiya take mara gwamnatin ƙasar ta Yaman baya sa ta aiwatar da wannan ɗanyen hukunci a kan filin tashi saukar jiragen saman na Sana'a, wanda ya tilasta jirgin ƙasar Iran ka sauka a wannan lokaci. Bayan samun kiraye-kiraye daga magoya baya akan yunkurin tabbatar da cewa an mai da martani ga ƙasar Saudiya, ƙungiyar ta Houthi mai samun goyon bayan ƙasar Iran ta amsa cewa za ta mai da martani ga ƙasar ta Saudi Arabia sakamakon wannan mataki da ake zargin ƙasar Saudiya da goyon bayan gwamnatin ƙasar ta Yaman da aiwatarwa a filin tashi saukar jiragen ƙasar na Sana'a. Da wayewar garin wannan rana ne mayaƙan na Houthi na Yaman masu samun goyon bayan ƙasar Iran suka bayyana cewa sun ƙaddamar da wani matakin soji a filin tashi saukar jiragen sama da ke cikin Saudiya na Aba, wanda izuwa yanzu rahotanni suka tabbatar da cewa an samu mummunan barna a filin, sai dai har izuwa yanzu rahotanni ba su fidda adadin waɗanda suka rasa ransu ko kuma girman barnar da ta faru a lokacin rikicin ba. Jim kaɗan da faruwa al'amarin, mai magana da yawun bakin ƙungiyar ta Houthi Yahya Saree ya fito ya gabatar da sanarwa, inda ya bayyana cewa su ne suka kaddamar da wannan mataki, inda ya bayyana cewa sun kai wannan harin da nufin ramuwa akan matakin da suka zargi cewa ƙasar Saudiya ta goyi bayan aiwatar da shi a cikin ƙasarsu, inda suka bayyana cewa wannan somin taɓa nema akwai waɗansu sabbin target target, ma'ana guraren da ƙungiyar take nufa a cikin ƙasar Saudi Arabia. Zuwa yanzu dai ana fargabar yiwuwar barkewar rikici tsakanin ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙasar ta Yaman, tsakanin Saudiya da kuma ƙungiyoyi masu riƙe da makamai na Houthi da ke cikin ƙasar ta Yaman. Zuwa yanzu dai ƙasar Iran bata furta komai akan wannan mataki da yake shirin faruwa a cikin ƙasashen da ke yankin Gabas Tsakiya ba. So amma koma dai menene, masu kallo na, me ra'ayinku? Shin ƙasar Saudiya ta yi daidai abin da ta na goyon bayan gwamnatin ƙasar Yaman gurin hana wannan jirgi mai ɗauke da shugabannin wannan ƙungiya sauka, abin da ta yi ta yi daidai, ko ita ƙungiyar Houthi ta Yaman martin da ta aiwatar ta yi daidai? Mu haɗe da ku a comment section.
Kun ga duk wannan rikicin da ake yi, Iran har yanzu ba tana nan a cikin wannan yardan nan deal ɗin nan da aka yi na MOU ɗin nan da aka haɗa, memorandum of understanding da aka yi shi a Switzerland, har yanzu tana abiding by shi. Amma yanzu ta fidda sanarwar cewa ta yaga wannan deal ɗin nan, ta nisanta komai da wa'insu dokoki da aka sharaɗa mata a cikin wannan deal ɗin ta yi signing. Yanzu ta ɗau alwashin cewa duk wani mai fetur da gas, har da gas ma, ta ce yanzu kab ba za su ƙara fita ko ɗayawa ya wuce ta Hormuz. Yanzu nan fa za a shiga wani bala'in fa, ina gaya muku, babu wani jirgin gangan mai fetur da na gas, har gas ma ya shafa, da za su bari ya wuce ga baki ɗaya ta Hormuz a yanzu. Sun ce silar haka, abin da yasa za su aiwatar da haka, saboda Amurka ta dawo da su ma hana jiragen abokanan kasuwancin su su wuce ta Hormuz su wajen Iran su sai abin da ya kamata siya su fice. Amurka ta da wannan tsegumin nan, ta da wannan aikin da take toshe jiragen Amurka su wuce ɗin nan. Shi kuma a wani ɓangaren Trump ya ce duk wani jirgi da yake so za su yi kasuwanci da abokanansa na dan cikin Gabas ta Tsakiya, duk za su iya samu su wuce, amma su ma za su bashi wani kamasu. Amma ita kuma yanzu Iran ta ce to yanzu ba ma wai Amurka ta amince ba, yanzu duk jirgin ma da wai zai zo ya shiga, ba shiga ba fita. In ma ka shiga ka je ka siyo, ba za ka fita ba, kuma ba za ma ka shigo ba. Shine abin da ke magana. Kun ga yanzu.
Amurka da Iran yanzu ne suke toshe Hormuz ga baki ɗaya, sai dai ai bi babu. Abin da Iran ta faɗa kenan, ta ce yanzu duk wani mai, gangan man fetur da ta gas ko ɗaya ba za su ƙara fita ta Hormuz ba. Yanzu na za a ƙara shiga wani ƙagamin da ba a taɓa shigansa a baya, saboda wannan karin ma ya taɓa gas.
Da ma da dama da Donald Trump ya janye kuɗin da ya ce zai ringa karɓa a mashigar Hormuz. Ya janye kaso 20 ɗin da ya ce zai ringa karɓa a mashigar Hormuz. Wai me yake faruwa ne? Me yasa Trump ya janye? Menene dalilin da yasa Trump ya janye? Bayan nan Trump fa ya ce kuɗin da za su yi asaran da za su yi, duk kuɗin da za su kashe a yaƙe-yaƙen da za su yi da Iran, ko na yanzu ko na nan gaba, ƙasashen Larabawa su za su biya wannan kuɗin. Wato wayanda suke tare da su, wanda suke bibiyan su, wanda suka ɗauke su matsayin iyayen gida kamar ubangiji a gurin su. Watan ba sai an faɗa ma wallahi wannan faɗan Iran tana fuskantar ƙalubale, Amurka na fuskantar ƙalubale ba. Kai da karan kanka ka san cewa duk wanda ake kira da babba kuma yake kiran kansa da super power, ya zo yana wannan faɗa ya janye, faɗa ya janye, yana cikin wahala. Ba ƙaramar matuƙar, ba ƙaramar ƙarama bala'i ƙasar Amurka take karɓa ba. Kan Trump cajin da yake karɓa yanzu ya wuce tunaninku. Wato akwai wanda suke tunanin cewa wai muna cewa a Amurka ba za ta iya karɓe mashigar Hormuz ba. A'a, ba fa haka muke nufi ba. Ba wai muna maganan ba ta da ƙarfin da za ta karɓe mashigar Hormuz bane ba. Ba muna nufin cewa ba ta da sojojin da za ta iya karɓe mashigar Hormuz bane ba. A'a, shi idan ta karɓe, za ta iya fuskantar, za ta iya karɓan challenges ɗin da zai zo mata? Me zai faru? Abubuwan da za su faru, ƙasar Amurka za ta iya juran su? Wallahi ba za ta iya ba. Ka kalli ƙasar Iran, menene yanzu za a yi ma Iran wanda ba a taɓa yi mata shi ba, wacce aka riƙe ta aka kulle ta na tsawon shekara 40 da yan kai? Waɗanda suka saba da wannan wahalan, ta ya kake tunanin yanzu akwai wata wahala da za ta dame su? Shekaran su 40 cikin kalubalen takunkumi, ba a siya, ba sa siyarwa, ba a siyar musu. Shekaran su 40 da yan kai. Wato Trump, duk maganar da kuke ganin ya fito ya faɗa, su Iran sun fi kowa sanin waye Donald Trump. Sun san maganar banza ce, abin da zai iya sun sani, wanda ba zai iya ba sun sani. To sun riga sun san cewa mashigar Hormuz ta fi karfinsa, ba zai iya karɓa ba. Yanzu ba kaso 20 ya ce zai ringa karɓa ba? Yanzu gashi ya fito ya faɗa, ya ce ya janye karɓan kaso 20 ɗin da ya ce zai ringa karɓa. Ya janye. Sannan kuɗaɗen da za su yi asara da wanda suka yi asara, ya ce ƙasashen Larabawa ai zai ci gaba da karewa akan ku, ba ku munafukai bane ba? Wallahi a kansu zai ci gaba da karewa. Ku duba, Amurka za ta je ta shiga faɗa ta yi asara, amma last last za a zo a ce ƙasashen Larabawan da suka goya musu baya, taimakon fa ƙasar Amurka suke yi. Idan fa aka rusa ƙasar Iran, ƙasar Saudi Arabia da mai ba wani abu da za su mora a cikin ƙasar. Amurka da Isra'ila ne za su yi achieving ɗin abin, amma su suke biyan kuɗin da ake kashe su. Har nan kai sai an zo an faɗa masu waye munafukan musulmai? Har nan sai an fito an gaya masu waye munafukai? Maganan gaskiya fa, har yanzu kai kana jiran sai an fito an gaya masu waye munafukai a wannan lamarin? Sai an fito an gaya masu waye ba sa son zaman lafiya a wannan lamarin? Maganan gaskiya, wannan shine maganar gaskiya. To Trump ya janye, ya janye, ya janye. Muna nan muna jiran me zai faru kuma nan gaba. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro muna da bakaken munafukan nan a ci gaba da bi ta kansu. Dama ya kitsa wani tashin hankali a Lebanon tsakanin su da wannan. Zan dai kawo mana labarin insha Allah bidiyo na gaba. Allah ya sa mu dace.